Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Don Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Agola ce, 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 agola.
Allah dai kyauta. Ai kin gane ni ai na yi tsammanin cewa wasan kwaikwayon a gidana kawai aka iya. Gashi anan ma kin iya.
Sa wasa. Ai duk abin da za ka yi a duniya ka nuna da gaske kake yin sa. Babu ma wasa a cikinsa sai aikin ka yi kyau.
Gaskiya ne. Wato ni ba abin da so ya sa ni dariya. Kaɗan ya rage. Na riga na cika na tambaza. Kaɗan ya rage zan fa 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 kama dariya. Kin gane yadda kika ta karkare. Kika taho yarinya kika rungo mata. Kina sannan ki sannan ki.
Ka san a lokacin? Ni kai na fa dariyar niyya ce ta ƙwace min. Tunawa ne sai na ce kai nan ba wurin dariya bane ai kawai. Nan da nan ni ma na zama jaruma sai na juya sai kuka. A kanwa na kawo?
Dan na san dai mota farko ta zamu je mu hau. A to ki kama ki kawo wannan da gona. To ai kin sa ya hankali. Kada su ji.
Kwaba ta ruwa.
Eh, kwaba ta ruwa. Allah ya kyauta.
Amin amin. Ai sun bi, sun bi.
Yawa, ai kin gane sun gamsu suka ba mu kuɗi anan. Da haka gobe da sassafe za mu tafi. Ba wani ɓata lokaci.
Ai ni wallahi ban ma so Hamidan nan ta kwana a gidan nan ba yau.
A'a, ai kun ga mai sauƙi ne. Kin ga su gama amincewa. Shi sa suka ba mu wannan gurin mu kwana. A ciki. Gobe da sassafe za mu tafi.
Wanda abinki aka yi zaman shekara da shekaru. Ana ɗaya kawai menene?
To.
Ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai.
Allah ya saka da alheri. Yau wa alaikum assalamu. Masha Allah.
Allah sarki Zaba'u. Rabuwa da ɗa akwai ciwo, randa kuma ka gan shi akwai daɗi.
Wallahi kuwa.
Ke ba wai magana ake miki ba, ana miki magana kina mutane rashin kunya.
Na sarki. Ai kin san abin da ke faruwa a nan? Ta riga ta saba da komai. Ai ta saba. Da haka yanzu kuma gashi Allah ya kawo mu. Dole ta ji ba daɗi sai da ai haƙuri.
Wallahi. Rana ɗaya za a rabu masoya. Allah sarki. Ai ta Bahaushe yake ranar biyan buƙata wai rai ba a bakin komai yake ba. Matan ɗa akwai matsala, in ya bayyana akwai daɗi.
Oga, amma jiya ka sha soyayya.
Kashi, wata soyayya kuma? Yarinyar da ina kallanta kamar wata wayayya, amma ashe kanta ɗib ne.
Oga, daga kira da ta faɗa maka inda take, ai na ɗauka zuwa za ka yi kusha soyayya.
Hitila, ai ina ganin yarinyar nan ma wani gani gani take mun, tana mun kallon zaune gari banza. Gani take ma ban wuce ta ɗauki kyautar 5,000 ta bani ba.
Oga, kenan baka kai ta soyayya da kai ba kenan?
Haka ta nuna kashi.
Yanzu oga, zancen zuma soyayyar taka.
Ina nan ina ci gaba da lasarta. Kashi, wai ya za a yi na sace zuciyar yarinyar nan? Har fa ce mata na yi, idan da akwai wadda zan sare masa kai, na kawo mata dan na faranta mata rai. Ko da kanta ce a kawo mata, na rantse da rabbil izzati zan kawo mata kashi, saboda na kamu da santa.
Ahmad Unkoji fa yana nan fa.
Kaji kuma ai, magajin alƙwara yana nan. Ahmad Unkoji shi yake kawo mana tasgaro akan dukkan al'amuranmu. Yanzu ina so ku faɗa min, wai ta yaya zan iya sace zuciyar yarinyar nan?
Oga, na farko ya kamata ka canza sutura, saboda yanzu duk wanda ya gan mu kawai mun yi kama da masu kama kannuka.
Kai, wato kana nufin bakule fa kenan?
Eh mana.
To yanzu ya za mu yi kenan?
Hamida, yanzu in kika tafi sai yaushe?
Ban sani ba, Fa'iza.
Sai yaushe za mu ƙara haɗuwa?
Ba za mu sake haɗuwa ba, saboda kin ga nan ba gidan iyayena ba ne, kuma dole zan tafi. Kar ki damu. Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Ni ma zan tafi ne ba yanzu.
Yawa, baiwa Allah, ki mata magana ta sauri ta fito mu tafi ko? Saboda tafiyar tamu akwai nisa, ba kusa muke ba.
Kun ce kuna son gani na kuma kun zo kun sani a gaba kun tsaya babu wanda ya ce muku. Ya aka yi ne?
Magana ce akan virus.
Yaro sun cikin. Wa kenan?
Oga, virus ɗin cikinmu mana.
Oh, kuna nufin goga? Wani abin yayi kuma?
Wata yarinya ce Jidda ta kawo kwangila akan Hamida.
Me ka ce?
Oga, ka duba yadda ke ba mu kulawa. Ba mu ba ta ƴan uwanmu kana ba su kulawa.
Wato banda cin amanar da goga ya a baya. Shine yanzu abin nasa har ya tsallaka da karɓar kwangila akan Hamida. Kwangila akan Hamida. Na rantse da girman Allah a wannan karan sai na ga bayansa. Na rantse da Allah sai na mutsuka rayuwarsa. Sai na ɗaiɗaita rayuwarsa. Akan Hamida kowaye ce zai taɓa ta, kowane ne, kowaye, ko babana ne. Idan ba sai na ga bayansa ba Allah ya tsina. Hamida! Hamida duniya ta ce, zuciya ta ce. Dil tofa gale. Hamida dil tofa galhe. Me nace?
Hamida dultu fagalhe.
Me nace?
Hamida doki fagalhe.
Doki.
Sorry oga.
Hamidan ce doki?
Suɓutar baki ne oga.
Last one. Dil tofa galhe ake cewa don babanka.
Hamida dilki fagalhe.
Ban nan gurin. Wani daga nan ko na sumar da kai. A je a nemo goga. A nemo mun goga duk inda ya shiga.
An gama oga.
Ah, ya Nazir.
Ya kike Faiza? Ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau. Ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau.
Da alama dai kamar baka san abin da yake faruwa ba ko?
Me yake faruwa kuma?
Wala iyayen Hamida ne na asali suka bayyana.
Ah, alhamdulillah, masha Allah. Wannan ai abun farin ciki ne, abun murna.
Farin ciki kuma me abin farin ciki?
A'a, to in dai za ta yi farin ciki, ai ya kamata in taya ta farin ciki tunda ni masoyinta ne.
Rashin sani ya fi dare duhu.
Kamar ya rashin sani ya fi dare duhu, me yake faruwa kuma?
To, yanzu ina gama sun ɗauke ta sun bar can gidan kenan za su tafi.
What? Are you kidding? Faiza?
I am damn serious.
Abba. Umma. Na gode, Allah saka da alkhairi, kuma idan na yi muku wani laifi don Allah ku yafe min.
Hamida, baki mana laifin komai ba. In kin mana ma mun yafe.
Hamida, wato ba uban da ba zai alfahari da ke ba a matsayinki na 'yarsa. Allah ya miki nutsuwa da hankali da sanin ya kamata ga kuma addini. Ubangiji Allah ya miki albarka. Kuma ina roƙonki wa'annan iyaye naki don Allah ki musu tarbiyya wacce ta fita mu. Kin ga yau za ki bar mu.
Duk baiwar da Allah ya min, Ku ne silarta saboda ku ne kuka rene ni a lokacin da aka jefar da ni. Kuka ƙaunace ta, kuka so ta, kuka ba ta tarbiyya daidai bakin gwargwado. Na gode muku, Allah saka muku da alkhairi.
Yanzu a wani anguwa kuke? Domin wata rana insha Allah za mu zo mu duba Hamida.
To.
To ai muna da nisa ko ko malam?
Muna Muna da nisa ne.
Yawwa.
Mu ɗan da a wannan garin muke.
Ɗan dagwas ba?
Mana ɗan dagwas. To sai ruwa ya cinye mu. Shi muka yanzu daga nan can gurin wato ƴan uwa za mu je. Kan iyaka ne tsakanin Nijar da Najeriya. Mai mujiya.
Wai mai mujiya za ku koma?
Eh.
Allah sarki.
Eh, inda muke dan ai ruwa ne cinye shi.
Allahu akbar.
Eh.
Kuna ta magana ba ku yi musu godiya ba.
Muna ta yi a zuci ai yan nan.
Cikin zuciya.
Ai godiya.
Ne a zuciya ai. Eh.
Hamida, yanzu sai yaushe kenan?
Ya kamata a ce malam mun tafi, kaga rana tana abu tunda muna da nisa ko?
Wannan gaskiya ne.
In jawo kayan mu tafi.
Tashi mu tafi.
Wayyo. Yanzu dai ke me yasa baki tsaya kika ga tafiyansu ba?
Saboda bana son in ga tafiyarsu shi yasa na fito daga gida.
Allah sarki.
Tausayi take baki?
Eh mana.
To menene abin tausayi a ciki?
Kin ga yadda tsofin nan suka zo tafiya da ita, a rayuwarta bata taba ganin su ba, bata saba da su ba, dole za ta ji ba daɗi.
Kaddara ta ce ta zo a haka.
Ko kuma son zuciyarmu ba?
Idan kina jin a ranki, kina jin tausayin su, me zai hana mu je a warware abin da muka yi musu?
Kina so mu ƙarasa rayuwarmu a prison ne? Domin wallahi in dai wannan magana ta fito, to asirinmu ya tono. Sai mun ƙarasa rayuwarmu duka a prison.
Haba dai.
Eh mana.
Ni fa kisa menene? Ni ban taɓa tunani ba shawarar nan naki zai yi aiki ba.
Dama aikin raina basira ta ce. Shi yasa.
Ba raina basira ki na yi ba, amma kuma na raina shawarar ki. Ki san menene? Tsofaffin nan ba ƙananan 'yan wasan kwaikwayo ba ne ba.
Sun yi komai kamar gaske ko?
Duk da ba a gabana suka zo ba, amma dai abubuwan da suka yi a gabana ya tabbata min da su 'yan wasan kwaikwayo ne. Ki san menene Zulaihat? Tsohuwan nan fa saboda karkarewa ta wani makale har da kiranta wai Zabba'u.
Zabba'u kuma?
Eh, wai sunan da suka saka mata kenan tana yarinya.
Ki ce dai har overacting suka yi kenan.
Wa'annan in gaya miki sun yi series ya fi 10.
Yanzu dai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Matsalar ki ta kau.
Yanzu kuma zan fara rayuwa mai daɗi mai farin ciki wanda babu Hamida a ciki.
Kin san me ya burge ni da al'amarin?
A'a.
Kin san mun samu dattijan ne a daidai lokacin da suke shirin barin gari. Kin ga dai hakan ya nuna ba za ki ƙara ganin Hamida ba har abada.
Shi yasa idan na tuna yake sa ni farin ciki, nake jin annashuwa a cikin zuciyata. Sai da ke.
Ƙawata.
Wato ba abin da ya sa ni farin ciki da jin daɗi yadda na gan ku cikin walwala. Especially ita Zainabu Abu mai tagwayen suna.
Haka ne Abba. Abba ta ne dama da Allah akwai wata magana da nake son ɗan yi da ku.
To faɗi mana saurara ki.
Abba ta ne ka san zaman gida wani bin yana sa mutum ya ta tunane-tunane, kuma zama mutum shi kaɗai dama ba daɗi.
To ai banda abinki ba ke kaɗai kike zama a gidan ba. Ni in bana nan ita tana nan ko?
Kai dai akwai katsewa mutum hanzari. Ka bata ta faɗa abin da take so ta faɗa mana.
To shikenan, ku yi haƙuri. Faɗi ina jinki.
Abba ta ne dama kaga ganin girmawan mutane yana rage wa mutum tunani da damuwa. Shi ne na ce me zai hana ko a wannan kwalejin ta kusa da mu a samar min ko da part time ne, zai ɗan rage min raɗaɗin zaman gidan Abba.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan magana sosai. To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Shi shugaban makarantar ai amini na ne, hannun gidan yake so. Abin da nake so ki je ki rubuta covering letter ki haɗa da CV ɗinki ki bani kawai.
Shikenan Abba, na gode.
Oh, you're welcome.
Alhamdulillah.
Ha.
Amira.
Ah, Siraj.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Dala in kin shiga ki turo min Hamida. Ok, abin dariya ma na zama?
Da alaman dai baka san me yake faruwa ba.
Me yake faruwa?
Abin da ya faru shine ka fara karkato da hankalinka kaina saboda Hamida ta maka nisa.
A wane dalili zan karkato da hankali na kanki?
Saboda ni zaka samu ba Hamida ba.
Kinga, ba na son irin wannan wasan. Please.
Da alama dai baka san me yake faruwa ba.
Me yake faruwa to?
Hamida dai ta maka nisa, nisan da ba za ka taɓa samun ta ba kuma ba za ka ƙara ganin ta ba.
Hakan yana nufin me kenan?
Saboda iyayenta sun zo sun tafi da ita.
Shine kuma ba a gaya min ba?
Shikenan, Hamida. Sai wata rana inda rabon za mu haɗu.
To mu tafi mana 'yan nan, ba fa kwana za mu sake yi a garin nan ba.
Gaya mata dai.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Au, ba ku tafi ba, me kuke jira?
Ga ita muke faman jira nan saboda sabo da ake.
Abba, me yake faruwa haka?
Ah, kaga kamar yadda na san kaji labari, wa'annan da ka gani mahaifan Hamida ne suka zo ɗaukar ta.
Amma kuma shine Abba ba a sanar da ni ba?
Zaba'u, kin gama tafi kan dare mana kin ji sa ƙarasa maganganunsa a junansu koko.
Ya ga gaskiya fa gaya mata mana. Ku shi ƙara tafiya yake.
Ka gane ko? Wato muna cikin tsananin ruɗani ne. Shi yasa ba mu samu damar mun shaida maka ba.
To amma wace shaida suka kawo da take nuna da cewa Hamida yarsu ce?
Taban da ke bayan ta mana.
To ai taban da ke bayan ta kawai ba shaida ba ne, ba zai tabbatar mana da cewa yarsu bace.
Haba ɗan nan, jini ai baya ƙarya. Yanzu godo-godo da mu sai mu zo mu ta ƙarƙare mai ta shintuma muku ƙarya.
Tun ce ni gaskiya.
Kalli fuskar yarinyar nan, ka kalli fuskokinmu.
Ka gani?
Ai ko da kanan ya ishe ka hujja.
Ni ban ga wata alama ba.
Baba, aka biye wata Suraj ba, ba lalle mutanen nan ba su tafi kan lokaci ba. Tunda hanya za su bi, a bar su kawai su tafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ni daidai.
Ke, yi min shiru da Allah. Manya suna magana kina tsoma mana bakinki. Ja'ira banza ja'ira wofi.
Ni ina ganin akwai abu ɗaya da ya kamata a yi.
To amma menene?
Yawwa. Mu je gurin 'yan sanda su ba mu dama mu je asibiti a yi mana paternity test.
Haba Siraj, ana magana ta mutunci iyayenta ne fa. To kuma me kawo magana ɗan sanda ko hukuma?
Ni ma dai haka na gani wallahi ɗan nan.
Saboda kar mu zo daga baya ku zo kuna ta kokonto ko an ba ku 'yarku ko ba a ba ku ba.
Ikon Allah. Menene kuma faculty test ɗan nan?
A'a, ai fati ne ko a tara jama'a kafin a ba mu yar ko?
To to.
Ina kyautata ko haka ne. To, dai ka san ki samu da ke akan iyaka muke sai a hankali.
Ba paternity test ake cewa ba, paternity test. Za a gwada ƙwayoyin halittar ku ne. Idan aka ga sun zo ɗaya da nata, ya tabbata za mu ba ku 'yarku.
To fa, wannan ai shine baya ba zani.
To ni yanzu gashi matsala Allah shi ina riƙen jiki. Da an fasa jikina da allura matsala zan samu.
Ni ma ka san ba a min allura saboda ciwon daji.
Ba na warkewa. Sai a duba tunda akwai tabo sai a duba a gani.
Oga, wai me yake faruwa ne? Na ga tun daga shigo ka ƙi wa kowa magana. Waye ya taɓo ka ne ko da baki ka nuna mana mutum mu cinye shi?
Sai ma dole oga. Allah ya wuci zuciyarka.
Wai wa ya taɓa ka ne oga? Kai da musaƙi sabo. Har shashi makarinka a kwanta, a hagwanki mai rangwangwan. Kwanta turnuƙu faɗan iblisai. Gangar jikinka ce ta mutum, amma idanka na iblis ne ɗan goggo.
Dakata haka Benson bana, dakata. Kada ka sani na saba alƙawarin da na ɗaukar wa Hamida.
Ka isa magana, ka isa magana ɗan goggo. Wa ya taɓa ka?
Wani yaro ne Suraj ya ci mutunci na a gabanta kuma ta hana ni ne masa komai. Shine abin da ya taɓa min zuciya.
To oga ka sani na cin mai mana.
Shine ma dalilin da yasa ne kiran ka Benson bana. Je duk inda ya shiga kula da min shi. Canja masa kamanni. Ina so ko gidansa ya je kada a gane shi ne.
An gama oga.
Akan Hamida babu abin da ba zan iya ba. Zuciyata ta gama mutuwa a kanta. Hamida! Dilto fagale Hamida. Dilto fagale. Mazaje.
An gama oga.
An gama oga.
Mun so mu ganganci.
Wallahi malam, ni ma sai yanzu na fahimci haka.
Kuma kin ga gwar da Allah ya kawo yaron nan Siraj. Amma da sai mu ji mai abin da zai zo da mu.
Tabbas malam, gara a je a yi gwajin. A tabbatar da haka domin ni abin ya bani mamaki. Na daɗe ina kokwanton wannan magana, musamman ma da suka ce wannan taban na bayanta.
To yanzu dai ba gwaji zai ba, Allah zai bayyana gaskiya.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka ɗe, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci ne.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aikina, to ku bar ni haka.
Don Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni.
Kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Lahi na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me nai ne, me nai ne, me nai ne ni? Wai me nai ne?
Ina mutane da suka tafi? Hamida! Hamida!
Na'am Abba.
Ina bakin nan suka yi ne?
Abba, ban sani ba, ni ɗaki na shiga.
To ni na fito ina ta kwala kira ban gansu ba. Daga cewar su jira a je a tuntuɓi hukuma a je a gwada jini sai a neme su a rasa.
Bari in duba in dawo.
To. Suna nan?
Mm-mm. Ba sa nan.
Yawwa, na gode mutumina, na gode. Yawwa. Baba, baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Same ku lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Kai ka turo ya sallama da Hamida?
Eh baba, ni ne.
To bari in gaya ma, kar ka ƙara zuwa gidan nan. Ran nan ma na gan kana zance da ita. Ni ba ɗan iska ba ne, ƴata ba 'yar iska bace. Ka gane ko? Kar ka ƙara zuwa gurinta, ba na so. Na riga na ba da ita. Saboda haka daga yau kar ka ƙara zuwa nema magana. Kaga, bina. Wani da Allah.
To sai an jima baba.
Shashashe kawai. Sai ku ringa zuwa limi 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 kamar mutanen kirki. Allah ma ya sa gidan ba tsoro. Anya wannan yaron babu haɗin bakinsa da tsofaffin nan suka zo suke kirarin cewa wannan yarinya yansu ce?
Haba Amira, irin wannan kira haka in mama tana nan ai sai ta yi tunanin ba kalau ba ko?
To ai ba kalau ba.
Na ga kina ta rawan sanyi kamar sanyi kike ji kuma ba sanyi ake a garin ba.
Ina tunanin yadda za mu yi kyau a gidan kurkuku.
Kurkuku kuma?
Kurkuku.
Me zai kai mu kurkuku kuma?
Saboda an yanka ta tashi.
Ban gane ba.
Hamida bata tafi ba.
Me yasa?
Wannan jarababban ne ya je ya dawo da hannun agogo baya. Saboda ya ce Hamida ba za ta tafi ba sai an yi wani gwaje-gwajen jini menene da menene, kuma ya shigo da maganar 'yan sanda cikin gida.
Shikenan Amira, asirinmu ya tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yo Allah, kai jikina ne nake jin shi wani iri. Hamida! Hamida!
Na'am Umma.
Ina ta kwala kira can ashe kina nan.
A Umma, ina nan ai wa'annan mutanen nake ta nema, na shiga can ɗin ban gansu ba, na zo shi nake duba nan.
Ban gane ba.
To Umma, ina za ki gansu? Sun ware sun cika wa wandon iska. Ni fa dama Umma tun asali ni fa a jikina ban ji fa wai wa'annan iyayena ba ne.
Ko sun zagaya baya ne.
A ba Umma, wani baya. Ba sa wani baya. Ba ki gansu ba saboda sun san ba su da gaskiya har sun ware.
Kika ce sun ware? To, kada mutanen nan wasan kwaikwayo suka yi mana.
To Umma ba gashi ba. Ai ko shi suka yi tunda sun tafi.
Ai ko in wasan kwaikwayo suka yi mana abin da mamaki akwai wanda ya san ki Na kusa, musamman ma taban nan da ke bayanki da suka yi bayani.
Kuma kin san Umma fa ni ma fa na yi wannan tunanin.
Allah kiyaye mu da mummunan ƙaddara.
Amin Umma.
Yau Hamida da sun tafi da ke. Ai da sun tafi da farin cikinmu daga ni har malam. Domin kin zama jinin jikinmu, kin zama ɓargon ƙashinmu, Hamida, kin shiga ranmu ba na wasa ba, Hamida.
Ina sarki Umma.
Kai, Allah ya kyauta.
Amin Umma.
Muna nan da ke Hamida na.
Insha Allah.
Sai dai aure ya raba mu.
Da zarar ka gan shi, ka nuna min shi.
An gama.
Sai dai fa oga, ka san ɗan masu kuɗi ne, baya yawo a ƙasa, a mota yake yawo.
Ba a mota ba, ko a jirgi yake yawo, ka nuna min shi.
An gama oga.
Baka san ni ba ne.
Shi kenan ma ga can.
Wallahi ga can oga.
Ku zo mu je.
Kai, wallahi ba shi ba ne.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ba shi ba ne.
Da muguwar rawa ƙwarakin tashi.
To mu sa ta kawai.
To ina mutanen nan suka yi ne? Eh? Anya mutanen nan ku akwai gaskiya? Mutane daga cewa bari a je a dawo domin a tabbatar da gaskiya a gwajin jini sai ku ɓata ɓata kamar kun danna laya. Sirat, wai baka ga mutanen nan ba?
Wallahi ban gansu ba baba.
To kaga wani abu mamaki. Daga cewa za ka je ka to da jami'an tsaro, na nemi mutanen nan sama da ƙasa na rasa.
Yanzu kuma na je na samu DPO a office nake gaya musu cewa ya ba mu ma'aikata, akwai matsala a nan gida, kuma sun taho ma'aikatan.
To kaga dai na nemi su na rasa, sun gudu. Wa'annan mutanen ba su da gaskiya. Allah ne watan ya taimake mu, ya ƙwace mu da ka zo. Da tuni na ɗauki yarinyar nan na danƙa musu sun tafi da ita, ba mu san halin da za ta shiga ba. Taimakon Allah sai Allah ya kawo ka, kuma da kai hikima ka ce za a je a sanarwa da 'yan sanda domin a zo a gwada jini su ba da izini a tafi asibiti a gwajin jini a tabbatar cewa tasu ce da gaske. Kaga Allah ya sa sun gudu. Kuma ni abin da ya sa na aminta da su, faɗin taban da yake bayanta da kuma tarihin cewa ga yadda ake taɓata, wallahi shi yasa na sanar da su. Ka yi haƙuri da ban sanar da kai ba.
Subhanallahi. Kuma ka ga rashin Hamida a tattare da ni akwai matsala baba.
To ai ka san abin ne suka zo mana da wata irin yaudara, suka tabbatar min da cewa su ce nan ma yafiye ta ba kukan da bata ba. Ni kaina na ji ban ji daɗi ba a ce yau duk soyayya da muke wa Hamida an raba mu da ita, kuma idan suka ɗauke ta ba mu san ina za su kai ta ba, wace irin rayuwa za ta yi. Amma ka ga mutanen sama da ƙasa an neme su an rasa. Nan ba inda ba na duba nan har bayan loko na je duk ban gansu ba.
To waye sani ma baba, ko ƴan yankan kai ne sun zo su sace ta ne. Kuma amma duk yadda aka yi akwai wani na kusa ko na gida da ya gaya musu sirrin wani abu a tattare da Hamida.
Ƙwarai da gaske ni ma na yi mamaki, in ba wanda yake na kusa ba wanda ya san sirrinta ba yadda za su samu wannan labarin. Gashi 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 har faɗin maganar taban nan shi yasa ni na karaya nake ganin kamar cewa Hamida iyayenta na gaskiya sun zo. Kuma ka yi haƙuri da ban gaya ma ba, domin hujjojin da suka bani wallahi ni na gamsu.
Ina son Hamida baba, shi sa nake gaya maka duk lokacin da wani abu ya taso a ringa sanar da ni saboda irin waɗannan matsatsalin, a sanar da ni da wuri.
Allah sarki, ba komai, ai komai nufin Allah ne, kuma na gamsu cewar kana son ta kuma kana son taimakon ta. Eh, dan haka abin da nake so da kai, tunda mutanen sun gudu, ka koma gurin DPO ka rubuta official abu na tsari a rubuce cewa.
Cewa mutanen nan gashi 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 an neme su an rasa sama da ƙasa, domin wata ran kar su sake dawo mana. Kaga yan damfara ne, kuma Allah kaɗai san me za su yi. In yanka kamar yadda ka faɗa, wataƙila in yankan kai ne. Ka koma ka sanar da DPO, ka gane ai.
Shikenan baba. Ba matsala, amma fa baba ka yi haƙuri, ina son Hamida sosai.
Babu komai, babu komai. Allah ya gani, kuma na gode maka irin hidimar da kai da lura da ita. Allah saka da alheri. Ni zan koma daga ciki, bari in turo ma ita ko?
To baba, na gode.
To madalla.
Allah saka da alkhairi.
Ta na zaɓa yar tsintuwa daga Allah ne, bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne. Yar tsintuwa.
Kai mai gida, mun auna arziki, ba ƙaramin arziki fa muka auna ba.
Na taɓa cin guduma irin na wannan karan. Eh?
Kaga ƙafafunka agwagwa a
Waiwaya kasa biyo baya. Eh, yaro an kusa gama abu. Shagin karan
Girma ya tusa bako.
Yaro ya yi hauka, in ban da rashin hankali irin nasa, ina kai ina batun zaka je a ɗebi jinin mu haka kurum.
Waya kai mu caji motion.
Eh?
Kai to yanzu ni Allah na tuba a wannan shekaru namu za mu yi kyan gani a wurin 'yan sanda.
Kai gurin Ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba.
Girma fa da ya faɗi.
Kai, mun gode ma Allah.
Kai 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 kai.
Rimi rimi abu ya taho kamar har za mu kammala abin na hankali kwance.
Bai wuce sakan 10 ba fa mu fito daga gidan. Kawai yaron nan ya zo ya tarwatsa mana shiri.
Ai ina bayana ka san wanka masa bari haka ne. Bakin ciki da ishe ni.
Amma malam, yanzu da maganar nan ta tashi, za ku murfa wa yaran nan asiri?
Ha? To mun duba sai ta za sai kana magana kuɗi, ma kuɗi ka isa kuɗi dole sai kullun bakin wake.
Idan ka na so in gani a cikin abin nan na 'yan sanda wannan kejin.
Allah ya kiyaye.
Tudun wulli.
Oga, ka ji abin da ya faru.
Amma kun ban mamaki. Gabaki ɗayan ku kun bani mamaki. Kun san me ya saka na saka ku wannan aikin? Na sa ku ne saboda ina jin magana Hamida tamkar yadda nake jin maganar mahaifiyata. Ina matuƙar ganin mutuncinta. Amma ba don ba zan iya yi da kaina. Kun san yanzu haka goga yana ina?
Sai ka faɗa, oga.
To yanzu haka yana gidan yari. Kuma an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 22 a can. Kuma wallahi ba zai fito ba sai ya cinye su. Kun san waye ya kai shi?
A'a, oga.
Makirci na ne, kuma ina zaune daga nan na shirya komai. Babu abin da ba zan iya aikatawa ba, ina daga nan wajen a zaune.
Sorry, oga.
Wallahi oga, mai kamanninsa ne sak.
Da Allah saurara min da Allah. Ni za ga yawa kama? Ta yaya za ka kalli wannan da wannan kace suna kama? Rainin hankali da Allah, ku zo ga mutane abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ka taɓa ganin lukuti da siriri sun zama ɗaya?
A cake nake ne, oga.
Ni kake gaya wa a cake kai? Ni kake gaya wa haka? To me kuke jira ma a nan gurin? Da Allah ku ƙara da ku bari.
Hamida. Amma Hamida, irin waɗannan abubuwan suna faruwa da ki kasa kira na a waya ki sanar da ni.
To akan me zan kira ka?
Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan aurenmu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma Sai tashi daga Safwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Akan wani al'amuran da suke faruwa mana.
To ka manta ba ni da waya ne?
Amma Hamidu, kina ƙona min rai akan irin waɗannan maganganun wallahi.
Allah ya baka haƙuri, amma zuwa yanzu dai ya kamata a ce ka daina wahalar da kanka.
Yanzu da ban zo ba, ai da tuni sun tafi da ke, kina can kina kwasar dan bagalaji irin mai taurin nan.
Ni na fi son haka.
Allah ya kiyaye haka ya faru da ke.
Amin. Ni zan shiga gida saboda na gaji.
Ban gaji da ganin ki ba, Hamida.
Ni na gaji to.
Na fa kasa gane fa inda kika sa gaba kwana biyun nan fa. Hamida. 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 Hamida.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Koko na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne. Ni dai ita na zaɓa. Yar tsintuwa daga Allah ne, bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne.
Haba ya Nazir, gaskiya ni wallahi na yi fushi. Kai kullum idan ka zo sai ka tsaya a ƙofar gida, yanzu fa da kamun waya sai da umma ma ta ce mun wai kai ba ka shigo ba.
Ai wannan maganar mu ce, kuma sirri na ne, ba na so gida su sani sai magana ta yi ƙarfi.
Haka ne. To haufa.
Kai, ba lafiya ba. Ba daɗi.
Ba daɗi kuma? To me yasa ba daɗi?
Labarin da kika bani ya sa na je ƙofar gidan su Hamida. Babanta ya fito.
Allah sarki Hamida. Da alama dai ko sun yi nisa yanzu.
Gaskiya ba su tafi ba.
What?
Because babanta ya fito ya ce kar na ƙara komowa. Kuma ni a jikina na ji gaskiya ba ta tafi ba.
Anya kuwa?
To ya kamata ki je ki tabbatar mana.
To, Allah ya sa da gasken dai bata tafi ba.
To amma in dai ta tafi, meye makomar soyayya ta da Hamida?
Kamar yaya?
Kamar yadda babanta ya ce kar na sake komawa.
Mahaifin Hamida yana son duk abin da take so. Kuma in dai Hamida ta samu hujjar da zai sa ta soka, to na san dole daga ƙarshe zai haƙura. Kuma zai goya mata baya.
Ke ya kamata ki bata wannan hujja.
To, zan ƙoƙarta.
Ba wanda ya kira wayarki ko?
Ba wanda ya kira ni.
Ina ganin fa komai ya wuce, domin da akwai matsala da an neme ki.
Zulaihat, me zai hana ki dan sa niƙab ki je ki leƙa muna, sai ki zo ki gaya min me yake faru.
Wa ni? Ba zan je ba wallahi ni. Tab ɗijan. Tab.
Ba ni ba kam. To.
Allah ya ɗora mu akan gayan nan.
Amin kashi.
Waye tila, ka san motar da yake wucewa a cikin ta kuwa?
A ba kashi. Kai ka san motocin fa da yake kala kala ne fa. Ba fa ɗaya bace ba.
Ko kuka sani.
Ba komai, Allah ya ɗora mu akan gayan nan. Ka san wancan lokacin yadda muka karke da Ugarabi.
Kashi.
Ya aka yi
Wancan ba shi ba Sirat ba ne kuwa?
Kamar shi.
Tumar uba. Tashi mu je mu tabbatar da Allah.
Mu duba.
Wallahi ba shi ba ne.
Wallahi Allah shi ne.
Bari ka sai na faɗa ma. Ni dai ba ruwana. Saboda kai ka san Ogara ba shi da mutunci. Saboda haka ga tafiya ta ni dai ba ruwana.
Ba matsala. Ni ma zan to.
Na rantse miki da Allah, ni kaina abin har mamaki yake bani.
Wato kuma haka kawai suka zo suka shirya muku wannan wasan kwaikwayon?
Ni kaina tuntunan abin da nake ta tunani kenan.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ya Nazir ɗin ai ya zo ya ce mun sun haɗu da baba a ƙofar gida.
Ina sarki.
Wato kin san wani abu, Hamida?
A'a.
Ya Nazir mutumin kirki ne sosai. Ba za ki yi nadaman kasancewa tare da shi ba, domin duk wanda aka faɗa wa tarayyar ku da shi sai ce kun dace.
Gaskiya ne, ya faɗa min cewa ai 'yan gidansu suna so na sosai.
Haka ne, 'yan gidansu sun san ki.
Kuma sannan ya ce min wai ba su da matsala da asalina.
Su wannan ai ba wata babban matsala ba ne a wajensu, domin su 'yan gidansu manyan 'yan boko ne.
Ina sarki.
Assalamu alaikum.
Shi, bari in shiga cikin gida. Sai ki tafi, sai kin ƙara dawowa. Magaisa? Na gode.
Wallahi na neman Amiran tana ciki ne. Ba ta nan.
Wai da ma Zulaiha ke ce kika zo kika wuce haka da niƙabi a fuskan kin rufe fuska?
Wallahi.
Amma ai ban taɓa ganin ki da irin wannan shigan ba.
Wallahi. Ke dai bari kawai. Na zo na miki jajen akan abin da ya faru ne.
Allah sarki, ke dai bari. Kin san dole sai ana haƙuri da mutane.
Da fatan dai komai ya wuce yanzu ko?
Wallahi tallahi ya wuce.
To ina tsofaffin kuma?
Sun tafi ai. Ai daga in shiga in je in wannan na zo na neme su na rasa.
To. To Allah ya kyauta. Wallahi abun ne ya dame ni, duniya ba gaskiya kwata-kwata yanzu.
Na rantse miki da Allah. Abin da ya sai dai Allah ya kyauta.
To. Amma dai duk waɗanda suka kunna wannan kitimirmirar Allah ya tona musu asiri.
Insha Allah duk sai asirin su ya tono. Duk asirin su zai tono. To mu shiga daga ciki ko?
A'a wallahi tunda mun haɗu a nan ai ba damuwa, zan tafi kawai.
To shikenan ba damuwa, mu je in taka miki.
Na gode.
Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa?
Jidda ya haka?
Ni kam na shiga uku da kai. Me na sake yi maka kuma yanzu?
To ki sani, ko Hajiya ba ta shigo min ɗaki sai ta yi min nokin.
Ni da kake wannan maganar ban yi tunanin ma kana cikin ɗakin ba. Kawai dai na shigo ne kawai sai kuma na yi kicibis da kai.
Ok, kin zo ki min sata kenan ko?
Sata ya yi Siraji?
Eh mana, kin zo ki min sata saboda kina tunanin bana nan kika shigo ɗaki na. Ok, wato dama kina zuwa kina ɗan ɗaɗɗebe min abubuwa kenan ko?
Da Allah mu bar wannan maganar. Kai ka san na fi ƙarfin yi maka sata. Dama zuwa na yi.
Zuwa kika yi me?
To ka daina kallo na. Dama zuwa na yi domin daga angle ɗin da ya kamata ko in cire wancan hoton ko kuma in ɗan ga inda ya dace in kawo maka hoto na in ije ko da safe ko da daddare idan za a kwanta in ka tashi ka dinga karo da fuskata.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi kuma ya Siraj, sai ka ce na gaya maka wani abin shedanci. Fuskata nake magana.
Wato kina nufin in saka hotonki a gurin duk lokacin da na farka daga bacci na gan shi ko? Saboda ya ringa hana ni bacci.
Ya Siraj, wannan wani irin cin mutunci ne, fuskan nawa ne zai dinga hana ka bacci?
Ai, ya ringa hana ni bacci.
Ga inda ake son ka, ake neman a lallaɓe ka. Amma kana can kana son masa wani a inda ba a son ka.
Ban gane abin da ke nufi ba.
Za ka gane idan har na maka bayani dalla-dalla. Ka kwantar da hankalinka a inda ya kamata, amma kana can ka liƙe wa yarinya sai bibiyar ka take, banda wulakanci da cin zarafinka babu abin da take yi.
Ok, waye ya faɗa miki wannan maganar?
A'a, ai maganar duniya ba ta ɓuya sai dai in ba a yi ta ba. Yanzu fa muna cikin lokaci ne wanda ko a cikin rami ka haƙa kai magana sai ta fito. Ka gani?
To na gode wa Allah da ba ni kaɗai nake son masa wani ba, ke ma kina yi. Kalle ni ki ƙara kallo na.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.